تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ke kaddarawa kuma ya kaddara mun haɗuwa a cikin wannan makaranta mai albarka, a cikin wannan masallaci da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan unguwa ta Cité Député, masallaci da ke da taken Masjid Da'wat wal Irshad da yake a wannan unguwa, domin ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata na Ramadan. Yau muna 13 ga wannan wata mai albarka, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda kuma ya dace dare na 23 ga wata na 3, 2024 a shekarun Nasara. Allah muke roƙo, Allah ya sanya albarka a cikin karatun da muke yi, kuma shi ba mu ikon fahimta da aikata abin da Allah madaukakin sarki yake umarta mu a cikin littafinsa. Allah ka daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka biya mu bukatun shi mana alkhairi. Allah ka sanya albarka a cikin wannan majalisi, kuma ka sa mu yi tarayya da masu saurare da waɗanda ke karantawa gaba ɗaya a cikin waɗannan ayyukan alkhairi. Jiya muna karatu a cikin suratu Ali Imran, wanda mun tiƙe jiya ƙarƙashin aya ta 18. Allah madaukakin sarki yana bayani dangane da abin da ya shafi shaida na cewa ba abin bauta bisa dacewa da gaskiya sai shi, kuma da shaidar Allah madaukakin sarki da kansa da ya bayar wa kansa da kuma wasu halittunsa guda biyu waɗanda Allah ya tabbatar da shaidar su irin yadda ya shaida wa kansa cewa shi kaɗai ne cancanta da bauta. Allah ya keɓance wasu halittunsa guda biyu dangane da shaida. Kuma Allah ya tabbatar mana da cewa sai yake wajen yin adalci zuwa bayansa. Kuma Allah ya ƙara tabbatar da tauhidi zuwa gare sa. Allah ke cewa Al-Azizul Hakim, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. A jiya wannan aya muka tsaya, wanda wannan aya tana cike da bayanai daban-daban da kuma yadda Allah madaukakin sarki ya fifita waɗannan halittun nasa guda biyu. Halitta ta farko ita ce halittar mala'iku, da kuma halitta ta biyu ita ce halittar ma'abuta ilimi. Da Allah madaukakin sarki keɓance al'ummarsa, bi ma'ana halittunsa guda biyun nan kaɗai, da tabbatar da shaidar su zuwa ga cewa shi kaɗai ne ya cancanta da bauta. Allah yake cewa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Allah da kansa yana shaida cewa babu wanda ya dace da bauta illa huwa, shi kaɗai. Nan Allah na bayar da shaidar bauta zuwa gare su shi kaɗai. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, kuma Allah ya ba da shaidar mala'iku, mala'iku ma su ma sun shaida da cewa Allah shine ya cancanta da bauta. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, ma'abota ilimi, ma'abota ilimi su ma Allah ya bayar da tabbacin shaidar su. Shi ne suke cewa wannan fifiko ne da Allah madaukakin sarki ya fifita ma'ilmanta waɗanda Allah ya ba su ilimi, musamman kuma ɓangaren ilimi na addini. To sai malamai suke cewa shin wannan shaidar ta taƙaitu ne kaɗai ga waɗannan halittun guda biyu, mala'iku da kuma malamai? Ta taƙaitu ne wanda bai shigo cikin waɗannan guda biyu ba baya cikin shaidar cewa Allah shi ne ya cancanta da bauta? To sai malamai suka faɗaɗa, suke cewa ai nan da Allah ya ce wa ulul ilmi, ana nufin cewa hatta ɗaliban ilimi suna shigowa ciki. Saboda ne? Saboda ɗaliban ilimi Suna shigowa ƙarƙashin shiriya ta malamai. Kenan da aka keɓance malamai, to duk wani wanda zai ɗauko littafinsa ko ya ɗauko abin karatunsa ya je ƙarƙashin malamai ya ɗauki ilimi, ya ɗauki tauhidi, tunda wannan aya tana tabbatar da tauhidi ne. Ita ce aya da ke nuna tauhidi tsantsa, kuma Allah sai ya tabbatar ma kansa tauhidi da cewa shi ne cancanta da bauta, kuma sai ya keɓance mala'iku, kuma daga baya sai ya keɓance ma'ilmanta. Sai suke cewa kenan wannan aya tana keɓance ma'ilmanta ne da waɗanda suke biyowa ko waɗanda suke abuta da ma'ilmanta, waɗanda suke zuwa ɗaukar ilimi ƙarƙashin malamai, su ma suna shigowa ƙarƙashin su, saboda shiryar da malamai suke da ita da shaidar da suka samu wurin Allah cewa shi kaɗai ne ya cancanta da bauta, kuma mala'iku sun shaida da haka, kuma malamai ma sun shaida. To sai suke cewa ai ɗaliban ilimi su ma suna shaidawa saboda malamai sun shaida. Kaga wannan an samu faɗin ma'anar cewa wa ulul ilmi, kenan da ma'abuta ilimi da kuma masu zuwa ƙarƙashin malamai suke ilimi. Allah ce qa'imun bil qist. Allah tsaye yake wajen adalci. Allah tsaye yake wajen adalci ga bayinsa. Wanda ya cancanta da azaba za a azabtar da shi, wanda kuma ya cancanta da rahama Allah mutum sarki zai masa rahama. La ilaha illa huwa. Allah ya ƙara tabbatar da tauhidi gare sa, shi kadai ya cancanta da bauta. Allah ce al-aziz, Allah mabuwayi ne, al-hakim, kuma Allah mai hikima. Sai Allah yake cewa inna dina.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah yake cewa inna dina inda Allah islam. Lalle addini a wurin Allah shine musulunci. Wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba, waɗanda aka baiwa littafi su ne ahlul kitab, Yahudawa da Nasara, ba su samu saɓani ba illa min ba'di ma ja'ahum ilm, sai bayan da lokacin da ilimi ya zo musu, baghyan bainahum, saboda zalunci da yake tsakanin su. Allah ce wa man yakfur bi ayati llahi, duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaugawar hisabi ne. Wannan aya tana tabbatar da lalle dukkanin wasu addinai da ke cikin duniya ba karɓaɓɓu ba ne ba, ba sa amsa sunansu addini sai addini guda, shine ne al-Islam. Shi yasa Allah ya zo da ƙarfafawa da cewa inna dina inda Allahi al-Islam. Lalle addini a wurin Allah shine musulunci. Addini a wurin Allah shine musulunci. Za mu ga kalma ta addini tana zuwa a cikin Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban. Wani lokaci takan zo da matsayinta na addini kamar yadda muke faɗar shi, a ce addini bai ma'ana addinin da mutane suke kansa. Takan zo da ma'anar addini. Kamar Allah na cewa a cikin suratul Kafirun, ka ce musu lakum dinukum waliya din. Lakum dinukum, addinin kuna gare ku, waliya din, ni ma addini na gare ku. Kaga nan addini ya zamanto, kalma ta addini ta zamanto a matsayinta mai zaman kanta cewa addini. Saboda ana samun lokuta kalma ta addini takan zuwa da ma'anoni daban-daban cikin Alƙur'ani. Haka in muka zo, kalma ta addini takan zo da ma'anar doka, takan zo da ma'anar dokoki. Allah na ba mu labari dangane da Annabi Yusuf da ɗan uwansa. Allah ke cewa ma kana li ya'khudha ahahu fi dinil maliki. Yadda Annabi Yusuf yake so ya riƙe ɗan uwansa, ɗan uwansa ya kasance tare da shi, Yayin da ƴan uwansa suka zo wannan gari na Misra da yunwa ta koro su neman abinci, yana so ya riƙe ɗan uwansa ya zauna tare da shi, amma yana dibin wani salo zai bi na ba su gane cewa shi ne ba, wace hanya zai bi don ya riƙe shi. Allah ce ma kana li ya'khudha akahu, ba zai iya riƙe ɗan uwansa ba. Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil malik, ba zai iya riƙe ɗan uwansa ba a cikin dokokin. Kaga sai addini ya zama to a matsayin doka ta sarki, ta wannan sarkin. Hanyar da zai bi ya riƙe ɗan uwansa shine sai ya bi ta doka ne, ta dokar wannan sarki na shi dora wa ɗan uwansa cewa ya yi sata, saboda in mutum ya yi sata a wannan doka ta wannan sarki, riƙe shi ake yi. Allah sai amfani da wannan da addini a matsayin doka. Kalima ta addini tana iya zuwa kuma da ma'anar sakamako. Tana zuwa da ma'anar sakamako. Allah na cewa maliki yawmiddin. Allah shine mai mulkin, bi ma'ana ranar sakamako, bi ma'ana ranar tashin kiyama. To a wannan wuri tana magana ne dangane da abin da ya shafi addini. Addini, wani irin addini? Shine addinin musulunci. Allah yake cewa inna dina inda Allah, lalle addini a wurin Allah al-Islam, shine musulunci. Duk wani addini da mutum zai bi ba musulunci ba, to yayi aikin banza. Addinin musulunci shine sanannen addini a wurin Allah. Shine sanannen addini a wurin Allah. Kuma shine wanda Allah madaukakin sarki ya yarda ma al'ummar musulmai su riƙe shi. Allah na cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce ni wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce na yarda muku addinin musulunci zama muku addini. Kaga wannan aya ita ke nuna dukkan wani addini da wani ya riƙe inda ba musulunci ba, to ya riƙe aikin banza. Kuma aikin banza yake yi. Kuma duk wanda ya mutu akan wani addini da ba musulunci ba, to wannan ya mutu akan kafirci. Ko ni kyawun addini, ko ni irin abin da ke cikin wannan addini na kyawu ko na kyale-kyale ko na jin daɗi, to addinin musulunci shine sanannen addini wanda Allah zai yi wa wanda ke yin sa sakamako. Bal ma tushen karɓar aiki ya zama to Allah zai karɓar aikin mutum har ya masa sakamako shine sai ya riƙe addinin musulunci. Da haka wanda ke addinin kiristanci ba addini ba yake ba a wurin Allah. Wanda ke addinin yahudanci ba addini ba yake yi a wurin Allah, kurum shirme yake yi. Tunda Allah ya ce inna dina, lalle shi addini a wurin Allah, Allah bai ce kiristanci ba, Allah bai ce nasaranci ba, sai ce ne al-islam, musulunci. Kuma shi yasa dukkan wasu addinai da ke suke ban kasa a halin yanzu, babu wani addini Allah sai ya togance wannan suna ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kadai. Miye al-islam? Babu wani addini da ke kiran kansa musulunci. Kaga kiristoci ba su cewa su musulmai ne, nasarawa ba su cewa su musulmai ne, Yahudawa ba su cewa su musulmai ne. Su wa ke cewa musulmai ne? Su ne al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa sai Allah ya ƙarfafa yake cewa inna dina inda Allah islam. Kuma Allah sai ya tabbatar mana da cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya riƙe wani addini da ba musulunci ba, Allah ce falan yuqbal minhu, har abada Allah zai karɓa masa. To kuma da aka ce ba za a karɓa ba, da shi kenan abin ya tsaya da sai Allah ce wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wannan kuma yana daga cikin kaskantattu waɗanda za su tashi gaban Allah. Duk kyawun mai aiki, duk taimakon mai taimako, duk kyawun addini, in dai ba addinin musulunci ba ne ba, ko duk mai taimakon taimako, in dai ba musulunci yake ba, wannan ba abin yi wa sakamako ne ko ba abin samun lada ba ne ga addinin da ba musulunci ba. Shi yasa ya zo da inna, dan Allah ya keɓance addini da cewa musulunci ne kadai addini, sai ce al-islam, inna dina inda Allah. Addini abun yi wa sakamako, abun ba da lada a kansa shi ne musulunci. Duk wanda ya riƙe wani addini da ba musulunci ba, ya riƙe aikin banza. Kuma wahala yake yi, wahala yake yi. Shi yasa in ka ga wani kirista na bautarsa sai ya baka tausayi, ya baka tausayi. Allah na shi da wanda ya so. Wallahu yahdi Man yasha, Allah na shiryar da wanda ya so. Za ka ga mutum ya riƙe Attaura ko mutum ya riƙe Injila, yana kakarwa, yana bauta. Kaga sai ka gane cewa lalle babu babban ni'ima kamar Allah ya yi ka a cikin musulunci. Babban ni'ima shine Allah ya yi ka cikin musulunci. Kuma in Allah ya yi ka cikin musulunci, kuma Allah ya yi ka cikin Ahlus sunna, ka fahimci sunna. Waɗannan ni'imomi wallahi mutum ba zai sanin su ba sai inda Allah ya yi shi wajen musulunci, ya zo ya musulunta. Dan sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam suke cewa wallahi ni'mal islam, addinin musulunci akwai ni'ima ciki ne. Su da sun ɗanɗani bautar wani Allah a baya, sun ɗanɗani bautar wani Allah a jahiliya, har ɗai daga cikinsu yake mamaki ta yaya ne wai ina kwakwalansu suka tai, ina hankalinsu ya tai da za su sassaƙa gunki ko su rubuta gunki ko su yi design ɗin gunki kuma su zo suna bautarsa. Wannan ba bayan musulunta ne suke ganin bautar kansu, bayan Allah ya shirya da su. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shirye da wanda ya so. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, yakan yi kuka kuma yakan yi dariya. Ana mamaki me ke sa ka kuka kuma kana dariya, sai yake cewa a jahiliya ne yake ganin wani abu da yayi na ban dariya, kuma in ya tuno girman abin da laifinsa sai shi washe da kuka. Yake cewa su gunki suke bauta dama ƙarƙashin Ka'aba ko a cikin Ka'aba akwai manya-manyan gumakan da aka sa a wannan wuri, in mutum na da matsala ko in mutum na da buƙata ƙarƙashin ta yake zuwa ya mutu waɗannan gumaka, ya shafa musu, ya kawo musu abinci, ƙarƙashin su yake neman bukatocinsa. Daga gida ya zo wannan wuri bakiri mai albarka. To kuma akwai ƙanana ƙananan da ake yi cikin gida a aji saboda wata buƙatar dare ko wata buƙata ta gaugawa in ta kama, ba sai ka zo ba, ba sai ka zo Ka'aba ba, ba sai ka zo masallacin Juma'a ba kenan. Daga gida sai ka yi abu. Kuma sai aka ba su dama saboda shedan ne, sai ya shawarta musu da suna iya yin gunkin nan na komi. Yake cewa shi gunkin da ya yi, wani gunki da ya yi na dabino, dabino ne ya kwaba yadda ke yayi garin shi, sai ya yi gunkin shi. Shi na shi yawo shi ke yi da abu ne cikin aljihu. In matsala ta yi matsala sai shi bugo shi ya roki abin da yake so, sai shi mai da cikin aljihu. Yake cewa bai san jahilcin jahiliya ba. Yake cewa wata rana wata tafiya ta taɓa kama su cikin daji, aka yi katari, yunwa ta yi yunwa, babu abinci. Sannan ga gunkin da biyu cikin aljihu. Yake cewa sai ya ɗibi gunki da ya hido shi, yana so ya ci shi kuma yana jin tsoron ka ya canja Allah shi, sai ya maida. Ƙarshen da dai da yunwa ta yunwa, sai shi hido, sai shi ba gunki haƙuri, sai shi kalla kafa, sai ya canje. Ƙarshen da dai kafin a dawo gida gunki na a cikin shi, sai dai ba shi haƙuri, ya ce in ya komo gida sai shi ƙara yin wani. To wai kaji Allah ne ake yi ma wannan. To shi ne ke cewa sai suna ganin jahilci, wai shi ina kwakwalansu suka tai. To shi ne sai ka iske ga wani Allah ya ba shi ilimi na duniya, wani babban profesa, ilimi na ƙere-ƙere, ilimi na duniya, babu abin da bai sani ba, amma sai Allah ya toshe kwakwalwarsa, sai shi kasa rashin fahimtar addini, sai ka iske mutum ya zo yana bautar saniya. Saniyar da kai za ka kamawa ka kai ta inda ake kai ta abatuwa, a yanke ta, a zo a ma rubutu a cikin gida ka shanye. Shi ita yake bauta. Kuma sai ka iska ga ilimi Allah ya basa na duniya, amma sai ka iska Allah ya rufe kwakwalwarsa, saboda Allah shi ke shirya da wanda su. To suke cewa sai lokacin da suka musulunta, suka ɗanɗani musulunci, sai suke gane cewa wai ina ne hankulansu suke a da har suka zo su bauta wa wani Allah sarki. To duk wani wanda ya riƙe addinin da ba musulunci ba, to wannan Allah zai karɓa masa ba. Shi yasa in kaga kirista na bautar kiristancinsa, sai shi baka tausayi, sai shi baka tausayi, sai ka ga kamar ga wani ɗan wuta nan in ba Allah ya nufe shi da shirya ba. Saboda mu musulmai, Allah ya tabbatar mana da cewa duk mutumin da ya mutu akan ba musulunci ba, To wannan ya mutu akan kafirci. Duk alkhairin da suke yi, duk abin da yake yi na kyautatawa, ko da shi na da ɗabi'u irin na musulmai, amma in bai amshi musulunci na wannan musulmi, ɗabi'unsa ba za su amfana masa komai ba. Kamar wanda wani malami ke cewa ya je ƙasashen amma sai ya iske su da ɗabi'un musulmai, amma sai ba musulmai ne. Kuma sai ya zo ƙasashen musulmai sai iske su da ɗabi'un arna, amma kuma musulmai. Menene abin da yake so ya nuna mana? Bi ma'ana su ƙasashen arnan da ya zo sai iske su da halayya, cika alkawari, amana, gaskiya ga kafirai. Sai dai wannan amana tasu da gaskiyarsu ba za ta amfana musu komai ba. In ma Allah zai yi musu wani alkhairi ne, sai dai Allah ya ba su sakamakon su a duniya, su more ma duniyarsu, su shakata ma duniyarsu saboda wannan amanar da gaskiya da alkawarin da suke. Mu kuma musulmai sai ka iska mu da musuluncin namu shi ya umarni da wancan halayya, amma sai ka iska kuma musulman mun siffanta da sufa irin ta waɗancan mutane. Amma duk da haka nan muna da wata hanya ko muna da wani bagiri da zai amsa mana ayyukan mu gaban Allah. In koma ga Allah mun ayyuka alkhairi, Allah zai karɓa mana. Bi ma'ana musulunci shine mabuɗi da zai buɗe maka taskar alkhairi. In kai alkhairi, Allah ya karɓa. In kai sharri kuma shi zai buɗe maka, Allah madaukakin sarki ya rubuta ma wannan abin da ka aikata mummuna. Duk wanda ya riƙe wani addini da ba musulunci ba, to wannan Allah ba zai karɓa masa ba. Shine Allah ya ce inna dina inda Allah islam. Lalle addini a wurin Allah shine musulunci, kuma shine Allah ya ambace shi da wannan suna. Shine kuma abin da dukkan annabawa suka yi, musulunci suka yi. Babu wani lokaci da aka samu da babu musulunci, ko babu wani lokaci da aka samu ana bautar wani Allah. Asalin addini shi ne addinin Allah. Lokacin da Allah ya halicci, domin akwai ɗan filo, ɗan falsafa da suke cewa lokacin da Allah ya halicci ɗan adam ba addini ake yi ba, a'a, addinin gargajiya ne. Sai daga baya Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabawa, ko daga baya ne mutane suka fara gane cewa ai ga addini. Wannan nazariyat ne, ƙaryayyaki ne. Mu annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa tun farkon da Allah ya halicci annabi Adam aka sanya addini bautar Allah, tauhidi, Allah ake bauta. Sai da aka kwashe karni 10, kamar da Ibn Mas'ud yake cewa sai da aka kwashe karni 10 tsakanin annabi Adam kayan zakuwar annabi Nuhu ana bautar Allah ko sarki, sai da aka kwashe karni 10, shekara kusan 100 100 har sau 10. Da addinin musulunci ya garwayo ne aka cuɗanya, shi dan ya zo ya samu waɗannan al'ummomi hange-hangen bautar wani Allah, ta yadda ya sauwaranta musu salihan bayan Allah da Allah ya yi su suna bautar Allah, har ya sauwaranta musu da cewa waɗannan mutanen gumaka ne, ai gumakansu, har wasu suka zo suna bauta musu. Sai daga baya sai Allah ya turo annabi Nuhu alaihi salam dan shi ƙara jaddada da tauhidi. Kina wannan magana ta yi falsafa magana ce ta banza, magana ce ta shirme. Mu musulunci ya ba mu tarihi ga lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da tauhidi tun farkon halittar ɗiyan adam, tauhidi bautar Allah ake yi. Da haka duk wani wanda ya bi wani addini da ba musulunci ba, to Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓa masa ba. Kuma za ka gani dukkanin annabawa Allah ya ce addinin musulunci su. Dukkanin annabawa. Dukkanin annabawa, annabi Ibrahim Allah ya tabbatar mana da cewa ba Yahudi ba, ba Nasari ba ne ba, wa ma kana hanifan muslima. Ya kasance mutum ne wanda yake bisa kan addini na musulunci. Haka annabi Yaqub ya yi wasiya ga ɗiyansa, ma ta'buduna min ba'di, suke cewa qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Yanzu suka jero annabawan Allah, suka ce dai wa nahnu lahu muslimun, mu musulmai ne masu miƙa waya ga Allah. Dukkanin annabawan Allah musulunci su. To shi yasa Allah maɗauki sarki cewa lalle addini a wurin Allah shi ne musulunci. Allah ce wa makhtalafa alladhina utul kitaba, waɗanda aka bai wa littafi, waɗanda aka bai wa littafi su ne Yahudawa da Nasarawa. Allah ya ce ba su samu saɓani ba sai lokacin da bi ma'ana ilimi ya zo musu. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba, waɗanda aka bai wa littafi ba su samu saɓani ba da jayayya illa min ba'di ma ja'ahum ilm, sai yayin da ilimi ya zo musu. Wani ilimi ne? Shine ilimin littafin su kafin su garwaya shi.
Lokacin nan ne suka fara jayayya da ni da musulunci. Saboda ni Allah ce baghyan bainahum, saboda zaluncin da suke da, saboda zaluncin su. Da Allah madaukakin sarki a cikin littattafansu ya yi musu bushara da sabuwar annabi. Allah ya yi musu bushara da cewa ga annabin da zai zo ƙarshen zamani ko ƙarshen addini, annabi na ƙarshe da zai zo wanda zai bayyana, ga siffar shi, ga kamar shi, sun san shi. Allah yake ce mana ya arifu da kama ya arifu abana, sun san annabi saboda Allah ya ba da labarin cikin littattafansu, sun san shi. Allah ce kamar yadda ba su san yayansu, yadda ka san ɗanka da ka haifa bai bace ma in ka gan shi. To haka Allah ya siffanta musu siffa annabi sallallahu alaihi wasallam, ta da sun gan shi za su gane cewa lalle shi ne wanda Allah ya siffanta mu cikin littattafan. Amma saboda ni, saboda zalunci, sai suka iya. Albarru shine mujawazatul hadd, mutum ya tsallake iyaka, yayi ne ya tsallake iyaka. Ga abin da Allah madaukakin sarki ya sanya, kana da tabbacin, kana da ilimi kan abu, amma sai ka tsallake masa. Shi ake kira albarru, ka kauce ma gaskiya. Ga gaskiya sun sani cewa lalle Allah madaukakin sarki ya turo annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun san sun fasa, sun san kamar sa, har Allah ce sun yi sanin sama sama da 'ya'yansu, amma sai suka karɓar addinin nan saboda keta da ƙiyayya da take tsakaninsu. Allah yake cewa wa man yakfur bi ayati llahi, duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah. Kafirce ma ayoyin Allah shine kin aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani, ko kin aiki da abin da aka faɗa musu cikin littattafansu, suka ƙi aiki da shi na mi na siffar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shine wa man yakfur bi ayati llah, wanda ya kafirce ma ayoyin Ubangiji. Allah ya ce fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaugawar hisabi. Kada kai tsammanin cewa dan ka kafirce ma Allah, Allah zai jinkirta ma, ko hisabi da za a yi zai ɗauka tsawo. A sai Allah ya tabbatar da cewa Allah mai gaugawar hisabi. Ko shekara nawa ka kwashe a duniya, ƙarshen ta dai za ka koma ga Ubangiji. Allah inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaugawar hisabi ne ga bayinsa. Kaka ganin shekaru da kake doka, shekara 100 ko shekara, ka diba annabawa ko al'ummomin da suka gabace mu, akwai mutanen da za su yi shekara 300, waɗanda suka yi shekara 1000, har irin su annabi Nuhu alaihi salam. Kaga Allah ya ba mu labarin annabi Nuhu sai da ya kwashe shekara 50,000. 50,000, wai ba iya tsawon shekaru shi ba ne, a'a, shekarar da ya kwashe 50,000 na wa'azi ne, na gargaɗi ne, na annabta ne, shekara 50,000. Kai ka san sun kwashe shekaru, shekara 50,000. Yau suna ina? Sai dai a karanta tarihinsu, sai dai a karanta labarin cikin Alƙur'ani. Kai ka ce ba a yi su ba, kuma an yi su. To haka kai ma wata sai dai a karanta tarihi, sai dai a ce wata rana a wannan anguwa ta City Nifty a wani masallaci da aka yi, Masjidin Da'awati wal Irshad, ga malaman da ke karantarwa a wannan masallaci, shi ke sun koma sai labari. An koma da Allah. To shi ne Allah ke cewa lallai Allah mai gaggawa hisabi ne. Kamar ganin lokaci na tafiya, kamar ganin shekaru na da tsawo, a'a, za ka kwashe shekara 100, idan suka zo za ka gane cewa kamar ma kwana 2 ne ko sati guda kai a cikin duniya. Yau ka duba shekarun ka nawa, ka tuna lokacin da ake shan ka kai ka makaranta, yau ga ka kai kayan girma, har ka yi aure, har kai ma ka fara ɗauko ɗanka ka kai shi makaranta. To wata rana haka za a yi, shi ma ɗan naka haka zai ta tahiya, kai ma kana tsuwa kamar yadda kake ganin wasu sun tsuwa. Tun kana sallah da tsaye haka koma sallah da zaune, wata rana ma sallah ma sai ka kasa. Lokaci ne haka ne Allah rabbi sarki ya kaddara da duniya. Shi yasa kowa ya ƙoƙari ya bi Allah, ko ka so ko baka so, wannan lokaci sai ya zo ma, ko ka so ko baka so ba. Kullum misalin da nake badawa, yanzu da za ka kaddara shekara 100 masu zuwa, za ka iske dukkan mu babu rayu. Shekara 100 masu zuwa, da wahala ka samu ɗaya daga cikin wanda yake cuwa-cuwa ga da masu motoci da ke wucewa duk duniyar ma gaba ɗaya. Yanzu ka kana shekara 100, wataƙila kalilan ne za ka samu shekara 100 na samu. Kuma za su zo ba, kake tsammanin ba su zuwa, zuwa za su yi, sai sun zo. Yadda kake karanta labarin wasu sun zo sun wuce, haka mu ma wata za a zo a karanta labarin. Shi yasa mu bi Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah yake gargaɗin mu, Da cewa Allah mai gaugawa hisabi ne, Allah yana gaugawa hisabi, kuma ya aka zo gaban Allah hisabi ba zai tsawo ba. Dan Allah ya nuna ma cewa in an zo ranar tashin kiyama, ba wai al'ummomin da suke da yawa cikin duniya ba, ana cewa mutum miliyar kaza cikin duniya waɗanda ma muke a halin yanzu. To ka ɗauka tun daga Annabi Adam mutum nawa aka yi har zuwa tashin kiyama, mutum nawa aka yi? Wani zai mamaki ta yaya Allah maɗaukakin sarki zai ma al'umma hisabi. Akwai hadisi na Sa'id bin Jubair yake cewa yafrahu Allah min hisabin nasi nisfan nahar. Yake cewa Allah maɗaukakin sarki dukkan mutanen da kake gani cikin duniya, Allah zai musu hisabi ne gaba ɗaya a cikin rabin wuni. Fa yaqilu ahlul janna fil jannati wa ahlun nar fil nar. Yake cewa hatta 'yan aljanna za su yi kwanan kailula a cikin aljanna kafin sallar azhar. 'Yan wuta ma za su yi kwanan kailula su ma, sai ana yin kwana cikin wuta su ma kafin sallar azhar. Domin kailula ana yin ta ne tsakanin azhar, bi ma'ana kafin kan sallar azhar. Galibi da muna cewa kailula shi ne tsakanin azhar zuwa azhar. A'a, kailula ana yin ta ne lokacin, bi ma'ana gab da sallar azhar. To duk al'ummar nan ta duniya tun daga halitta Annabi Adam, Allah zai yi hisabi ne tsakanin rabin wuni, tsakanin safiya zuwa azhar. Annabi ya ce ‘yan aljanna za su yi kwanan kailula a cikin aljanna. Kwanan da za a yi na kailula cikin aljanna za su yi shi. Kar ka yi mamaki cewa duk ga taron al'ummar duniya tun daga farko har ƙarshe. A'a, inna Allah sari'ul hisab. Allah mai gaugawa ne. Allah mai gaugawa hisabi. Ba kamar mu ba ne ba da in kana kiwo sai ka nemo abin taimako, sai ka nemo calculatrice, sai ka nemo na'ura dan ka yi kirkin. A'a, Allah sai ya tabbatar mana da cewa shi mai gaugawa hisabi, mai gaugawa sakamako ne. Dan ka kama jikinka, kada kana ɗaukar shekaru, kada kana matashi, kada kana da bi ma'ana lafiya. A'a, lokaci mai gaugawa ne ga wucewa, mu ne ke ganin yana da tsawo. Musamman kuma wannan lokaci da muke ciki da ba wani tsawo ke gare shi ba. Ana tashi yanzu ga muna kwana 13, yanzu ƙarshen ka kana ganin mun zo mun yi wannan tafsirin. Kamar kyauta wa idan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa shi lokaci ka ribace shi da ya yi amfani da kai. Alwaqtu kasayf. Shi lokaci kamar takobi yake. In ba ka yi amfani da shi ba, shi zai amfani da kai. Menene amfaninsa da zai yi da kai? Shi ne zai wuce. Zai wuce. Allah yake cewa inna Allah sari'ul hisab. Allah mai gaugawa hisabi ne. Allah ka ki mana hisabi mai sauƙi. Allah ce fa in hajjuka.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah yake cewa fa in hajjuka, idan sun yi jayayya da kai, suka yi ma jayayya, fa qultu, kace da su, aslamtu wajhiya lillahi, ni kam na miƙa fuskata ga Allah madaukakin sarki, wa man ittaba'ani, da waɗanda suka bi ni, waɗanda suke tare da ni. Allah ce wa qul, kace, lil ladina utul kitaba, Ga waɗanda aka bai wa littafi, wal ummiyina, da waɗanda ba su iya rubutu ba, su ne mutanen Makka. A aslamtum, shin za ku miƙa wuya ne? Fa in aslamu, idan har suka miƙa wuya suka yarda da musulunci, faqad ihtadaw, to hakika sun shiryu, sun zamanto shiryayye. Allah ce wa in tawallaw, idan suka juya baya ba su amsa ma kiran ka ba, fa innama alayka al-balagh, to abin da ke kanka kawai isarwa ne, ba dole sai ka tilasta su ba. Wallahu basirun bil ibad, lalle Allah mai gani ne ga bayansa. Wannan aya tana nuna kira da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi da cewa fa in hajjuka, yanzu ba ka nuna ba sun gane cewa lalle kai annabin Allah ne, amma saboda adawa da kiyayya suka ki yarda da annabtarka. Allah ce fa in hajjuka, idan suka yi ma jayayya, suka yi gaskanta ka da cewa lalle kai annabi, fa qul, ka ce musu, aslamtu, ni na musulunta, bi ma'ana ni na miƙa wuyana, aslamtu wajhiya lillahi, ni na miƙa fuskata ga Allah. Nan kinaya ce da aka ce aslamtu wajhiya lillahi, na miƙar da fuskata ga Allah. Kenan ana nuna cewa ya miƙa gangan jikinsa ga Allah madaukakin sarki, ya miƙa gangan jikinsa gaba ɗaya. Saboda malamai suke cewa an ambaci fuska ce saboda ita ce gangan jiki, ita ce uwar jiki. In ta miƙa, in ta tafi ga abu, to dukkan gangan jiki zai tafi. Allah ya kan amfani da irin waɗannan wurare, Allah ya kan amfani da fuska, sai a ce in mutum ya yi kaza, saboda ita ce bi ma'ana tushe. Shi yasa ko mutum za ka bugu, in bugu ya yawa, za ka iska mutum na kare ne, yana kara fuskar shi, yana kara kanshi da fuskar shi. Mutum zai baka dama ka bigi ko ina ga jikin shi, amma banda ina bai yarda da fuska. To nan Allah sai ce in suka yi jayayya da kai, ba su bi ka ba, ka ce da su aslamtu wajhi lillahi, na miƙa fuska ta, bi ma'ana na miƙa kaina gaba ɗaya lillahi ga Allah. Sai ya ce wa man ittaba, da kuma waɗanda suka bi, waɗanda suke tare da ni. Su ne wa waɗanda suka yarda da musulunci Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su ma sun yi kauyen su ga Allah. Domin al-islam shine al-istislamu lillahi, shine mutum ya miƙa wuyan shi, shi bayar da jagora musulunci da yake tare da shi. In ka ce al-islam shine al-istislamu lillahi, kamar ka rataya maka kanka wata igiya ce ka ba musulunci yayi ne ya sha ka duk inda Allah ya ce a yi can ne za ka yi. Haka dama mutumin da ya ce ya yarda musulunci kenan, duk wani wanda ya ce musulmi ne ya ba da kai shi gaba ga Allah madaukakin sarki. Sai ce wa man ittaba'an, da kuma waɗanda suka bi. Sai Allah ce wa qul, ka faɗa musu su waɗannan mutanen su wane ne? Utul kitaba, wa qul lil ladina, ka faɗa ma waɗanda aka bai wa littafi, su ne Nasara da Kiristu da Yahudawa, su ne ahlul kitab. Sai Allah ce wal ummiyyin, da kuma mutanen Makka. Me yasa aka keɓance ahlul kitab da kuma mutanen Makka? Saboda su ahlul kitab ma'ilmanta ne, suna da littafi. Shi yasa Allah kira su ahlul kitab, suna da littafi, suna da Attaura da Injila, Nasara da bi ma'ana Yahudawa. Amma su kuma al'ummiyun su ne mutanen Makka. Su da ma ba su da addini, su da ma ne suke yan gargajiya ne, maguzawa ne. Ba maguje shi ne wanda bai da addini, sai dai shari'a ta wani abu wanda addinin da yake ba daga wurin Allah, shi ne ba maguje. Mutumin da zai bauta ma rana, ko mutumin da zai bauta ma wata, ko mutumin da zai bauta ma gunki, ko mutumin da zai bauta ma saniya, ko mutumin da zai bauta ma ruwa, sai a kira shi da duk wanda bai da addini, ba maguje ne. Amma su da yake an sabkar musu da littafi kuma annabawa suka zo wajen su, su sai a kira su da ahlul kitab, ma'abuta littafi. To su mutanen Makka sai Allah kira su da ummiyai. Ummi shine wanda bai iya rubutu ba. Shi yasa sai Allah ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da cewa ummi ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ummi, wanda bai iya rubutu ba. Kenan Annabi bai iya rubutu ba. To amma malamai suke cewa idan aka ce Annabi bai iya rubutu ba, kar ka yi dibin wai an mai da Annabi baya ne. A'a. To kai kuma aka ce baka iya rubutu ba, kai ne aka mai da baya. Mutum a ce bai iya rubutu ba, wannan ci baya ne gare shi.
Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata hikima da Allah madaukakin sarki ya bar sa bai iya rubutu ba. Mun san wace hikima ce? Saboda da a ce Annabi ya iya rubutu ko ya iya karantawa, lokacin da Alƙur'ani ya sauka za su ce Annabi ne ya shige cikin ɗakin rubuta shi, ko wani ne ya zo shi na faɗa ma Annabi, Annabi na rubutawa. Sai Allah ya bar Annabi bai iya ba. Annabi in rubutu zai yi, sai dai shi kirayo daga cikin sahabbansa waɗanda suka yi rubutu su rubuta masa. In Annabi zai rubuta wasiƙa, wata rana ma da aka rubuta ana son Annabi ya sinyi ya yi aika shi, sai da Annabi ya ce ku nuna mini ina ne zan yi, saboda Annabi ya karantawa, saboda kare shi daga sharrin masharranta da cewa shi ne ya rubuta shi. Kun ga ai ba su ce duk cikin zargin da suke ma Annabi kan Alƙur'ani ba su ce shi ya rubuta shi, saboda sun san da ke karantawa. Ummi ne dama bai iya rubutu bai iya karantawa. Kaga wannan ɗaukaka ce shi gare shi, dan a kare shi daga zargin masu zargi, a kare shi daga zargin waɗancan kafirai. To kai kuma haka ce baka iya rubutu ba, a yi ƙoƙari ka iya. Eh, yi ƙoƙari ka iya. A ce wani ya rubutu ma wasiƙa sai ka ce wani zo karanta ne, kaga ka tona wa kanka asiri. A ce in baka iya rubutawa ba sai dai ka yi magana, a yi ƙoƙari ka iya. Ci baya ne gare ni a ce ban iya rubutawa ba. Eh, sai in ƙoƙari in iya dan in samu ɗaukaka. To sai Allah ya ce ka faɗa masu ummiyai, su waɗannan mutanen Larabawan Makka, ka faɗa musu da cewa aslamtu, ni na miƙa wuya ga Allah. Fa in aslamu, in sun shiryu sun musulunta, faqad ihtadaw, lalle sun zama to shirye in sun miƙa wuya ga Allah. Sai Allah ce wa in tawallaw, in har suka koma baya, suka shuya baya, fa inna ma alayka al-balagh. To ba a tilasta ka cewa sai ka bi su ba, sai ka kamo su da ƙarfi. A abin da ke kanka shine isarwa, ka isar kurum. Ma ala rasulu illa al-balagh mubin. Ba abin da ke kan Annabi illa shi bayyanar da abin da Allah madaukakin sarki ya turo ka. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan annabi, ka isar da abin da aka isar aka turo ka daga Ubangiji, ka isar musu. Abin da ke kan Annabi kenan shine bala, isar da saƙon Allah. To sai Allah ya ce wa in tawallaw, in suka juya baya, ba su bi ka ba, ba su amshi musulunci ba, fa inna ma alayka al-balagh, abin da ke kanka kawai sako ne, ka isar musu. Ba dai ka isar ba, to shikenan ka da aiki. Wallahu basirun bil ibad. Lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne ga bayansa. Allah yana ganin abin da bayi ke aikatawa, kuma Allah na gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako. Shi yasa da ya zo da cewa wallahu, lalle shi Allah basirun, Allah mai gani ne gawa bil ibadi, ga abin da bayi suke aikatawa. Allah yake cewa innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, kuma sannan suke kashe annabawan Allah bi ghairi haqqin, ba tare da sun cancanta annabawan aka kashe su ba. Abu na gaba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna, kuma sannan sun ka kashe waɗannan da suke umarni bil qisti, da adalci, bi ma'ana waɗanda suke umarni da abota ma Allah, minan nas, da daga mutane masu wannan sufa. Allah ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bushara da azaba mai radadi. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah. Kafirce ma ayar Allah yana da ma'anoni daban-daban. Akwai lokacin da yake kafirce ma ayoyin Allah, a jawo aya a ce ma kaza, sai ka ce ƙarya ce, ka kafirce ma ayoyin Allah. Wanda ya kafirtar da ko wanda ya karyatar da aya guda ta Alƙur'ani ya yarda ya faɗa ne musulunci. Nau'i na kafirce ma ayoyin Allah kenan. Nau'i na biyu na kafirce ma ayoyin Allah shine a faɗa ma wani hukunci daga Allah tabbatacce, ba hukuncin da bai ɗaukar tawili, sai ka ce baka yarda ba, kai wannan ƙarya ce. Kuma wani nau'i na kafirce ma ayoyin Allah, ko da baka fito karar baka ce ƙarya ce, ka ji kyamar abin cikin zuciyarka ko cikin rayuwarka, malamai suka ce shi ma nau'i ne na kafirce ma ayoyin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya umarni a sa hijabi, mata su sa hijabi.
Sai ka ga kai hijabin nan da mata ke sawa haushi shi ke baka. Ni hijabin nan bai burge ni, ina jin haushi ga mace da hijabi. Kaga kai ka kamaci wani umarni da Allah madaukakin sarki yayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma mata masu imani da cewa su sanya hijabi. Kaga shi ma menene? Wani nau'i ne na kafirce ma ayoyin Allah. Kuma bai taƙaitu ba har kafirce ba sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, tunda Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa shi annabi duk abin da yake faɗi, duk abin da yake furuci a kansa, umarni ne daga wa? Daga Allah. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da annabi ke furuci, annabi bai faɗi da sarransa. Allah ce in huwa illa wahyun yuha, duk abin da kace annabi ya faɗi wahayi ne daga Allah. To nan ne malamai suke cewa hadisin annabi wahayi ne. Annabi ba kamar mu yake ba. In annabi yayi magana musamman a cikin ɓangaren abin da shi addini, to umarni ne daga Allah. To annabi ya faɗi wata magana ya ce musulmai ku yi kaza, sai ka rinka jin haushin wannan abu. Akwai bambanci tsakanin jin haushi da baka yi. Shi baka yi wannan wani laifi ne tsakaninka da Ubangiji. Amma jin haushi malamai suke cewa yana kai mutum zuwa ga kafirci. Kamar sunnan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutumin da ya sanya sutura irin da musulunci ya ce a sanya, annabi na cewa shi sitirar mumuni, annabi ce kar ta wuce isheka. Annabi ce sitirar mumuni namiji bakin tsakiyar kwakwuci. To sai ka ga wani mutum shi ƙarfin imanin shi, ƙoƙarin shi cikin addini ya ba shi dama yana iya sa wando bakin tsakiyar kwabo. Kaga haka annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wandon mumuni tsakiyar kwabo. Annabi ya ce abin da ya wuce ishe kawa cikin wuta yake. To yanzu sai ka ga mutum ya sako wando daidai inda musulunci ya ce a sa, bal ma shi na da ƙarfin halin riƙe sunna ya sa wandon shi bakin tsakiyar kwabo. Yanzu sai ka gan shi kana mai izgili, kana cewa ni wannan can da wani ke sawa haushi ke bani. Kaga da wani kake? Da sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam kake. Wannan yakan kai ka ga ridda, yakan kai ka ga koma ga kafirci ba. Shi yasa suke cewa duk abin da mutum zai yi, kan mutum ya yi izgili da wani abu na addini cikin rayuwarsa. Domin izgili da wani sashi na addini yana kai mutum zuwa ga kafirci. Kaga mutum da gemu sai kana mai izgili. Kaga mutum da su, to ba shi kake wa izgili ba, sunnar ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kake wa izgili. Kuma aya ƙarar ta tabbatar mana, Allah yake ba da labarin qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Yanzu Allah da ayoyin Ubangiji da manzansa za ku san kuna wa izgili, sai Allah ya kafirtar da su. Allah ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kun kafirta. La ta'tadiru, kada ku ba da hamzari, kada ku ba da usuli, kun riga kun kafirta da bayan kuna da imani. In kai ba ka yi, to wannan tsakaninka da Ubangijinka ne. Ni wando na hasan shi har ƙasa. Kaga wannan ka saba ma Allah, ka saba ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan laifin ka ne tsakaninka da wa? Da Allah. To amma ka ga masu yi waɗanda suka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ga mace ta sa hijabi ko mutum ya tsallake suturar shi ba ta jan ƙasa, sai ka zo kana izgili, kana jan haushin wannan abu. Ba da shi kake yi ba, sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce kake wa izgili. Kuma tana kai mutum zuwa ga kafirci. Shi yasa duk wani abu na addini, ko da mutum tabbashin ka ne, ka san akwai abin da ake yi na tabbastaka. An gane ko? Waɗanda mu muke da wannan al'ada ta wasanni tsakanin ƴan uwa, ɗan uwa da ɗan ƙauna ko ɗan uwa da menene, ana tabbastaka. To kar ka sake ka yi izgili da abin da yake musulunci ne. Kar ka sake ka shere shi da abin da yake addini ne ya ce a yi. Kar ka sake haka. Kar ka ce ku masu gefen nan. Kar ka ce ku masu tsallake wannan nan. Kar ka ce ku masu yin kaza, abin da yake dai musulunci ne. In ma wani abu za ka yi, ka faɗi abin da yake tsakanin shi da kai da shi, amma kar ka sa addini cikin wasa. Ba a wasa cikin addini. Wannan duka yana ɗaya daga cikin kafirce ma ayoyin Allah. Allah yake cewa innal ladina yakfuruna bi ayati llahi. Lalle waɗanda suka ƙaryatar da suka kafirce ma ayoyin Allah, laifi na ɗaya kenan. Allah sai ya ce wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq. Sannan suna kashe annabawan Allah bighairi haqq. Malumai suke cewa bighairi haqq, waɗannan annabawan Allah ba sun cancanci a kashe su ba, ba su yi abin da za a kashe su ba.
Wani dalili ne yasa aka kashe su? Saboda sun zo suna abota ma Allah shi kadai, kada abota ma wani Allah. Za a kama su a kashe. Annabi ya ba mu labarin akwai annabawan Allah da aka kashe su, aka kashe su suka mutu. Saboda ni? Saboda suna kira abota ma Allah shi kadai. An kashe su kuma sun mutu. Akwai annabawan Allah da al'ummomin su suka kama su suka kashe saboda zalunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ranar tashin kiyama za a samu annabin da zai zo shi kadai, bai da kowa, babu kowa tare da shi. Zai zo mi shi kadai, babu wanda ya amshi addininsa. Annabi na ba da labarin annabawa da za su zo ranar tashin kiyama, yake cewa wani annabi zai zo da mutane kamar tururuwa, wani annabi zai zo da adadin mutane kaza, sai ce wani annabi zai zo da mutum biyu. Duk wa'azin da ya da shekarun da ya kwashe, mutum biyu ne suka yi imani shi. Annabi sai ce daga ƙarshe ma akwai annabin Allah da zai zuwa shi kadai, babu wanda ya imani da shi. Duk shekarun da ya kwashe shi na nasiha, shi na wa'azi. To babban zunubi ne kashe annabin Allah, babban zunubi ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da Imam Ahmad ya fitar, hadisin Abdullahi da Mas'ud, hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddu nasi azaban yawm al-qiyamati, wai mutanen da suka yi kowa azaba ranar tashin kiyama, rajulun qatala nabiyyan, mutumin da ya kashe annabi. Wanda ya kashe annabi sai ya yi kowa azaba ranar tashin kiyama. Annabi bai yi komai ba, saboda ya ce a bauta ma Allah shi kadai, a kashe shi. Annabi ce mutumin da zai yi kowa azaba gaban Allah ranar tashin kiyama shine wanda ya kashe annabi. Na ɗaya kenan. Na biyu, annabi ya ce an qatalahu nabiyyu, ko annabin ya kashe shi. Annabi ya sa takobi ko ya sa abin kisa ya kashe mutum, wannan ba ƙaramin abu ne ba. To duk wanda annabi ya kashe, to wannan sai ya yi kowa ɗan da azaba gaban Allah ranar tashin kiyama, saboda annabawa ba sa yin kisa. Yanzu ka diba tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, malaman sira ke cewa annabi bai taɓa kashe wani ba da hannuwansa. Ko jiwa za a yi ko mutum za a mai haji, annabi sai dai ya tura sahabbai su su. To wanda ya kowa azaba a ranar tashin kiyama shine wanda ya kashe annabi, ko wanda annabin ya kashe shi. Annabi ya kashe ka, to za ka ɗanɗana kuɗa. Annabi sai ya ci gaba da cewa an rajul yudillu nas da ghairi ilmi, ko mutumin da ya batar da mutane ba tare da ilmi ba. Shi ne suke ce ma Imamu dalal, shugaban bata, wanda ya batar da mutane, mutumin da ke kira da kafirci, ya batar da mutane zuwa ga kafirci da kafircinsa, to shi ma zai yi ɗanɗana azaba. Shi ne mafi sharrin mutane da za su ɗanɗana azaba a tashin kiyama. Ko wanda ya ɗora mutane akan wani tafarki, ya kira mutane akan wani addini da ba musulunci ba, ko ya kira mutane ga bid'a. Domin abin ya kasu kashi biyu. Imamu dalala shine mutumin da zai kira ga kafirci, wanda zai kira ga tauhidi, bi ma'ana kishiyar tauhidi, wanda ya zama to kishiyar wa? Kishiyar Allah. Ko wanda ke kira akan bid'a, shi kuma yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake so ya takara. Wanda zai zuwa shiga cikin wani addini, yana cikin musulunci, amma kira yake zuwa ga bid'a, zuwa ya kira yake zuwa ga bata. Ya zo ya kirkiro wata ibada, ko ya kirkiro wata sallah, ko ya kirkiro wani nau'i na zikiri, ya dangana shi kuma da musulunci. Annabi yake cewa waɗannan su suka fi ɗanɗana azaba ran tashin kiyama, su suka fi kowa shan azaba. Na huɗu, annabi yake cewa aw musawwirun yusawwiru tamathil, ko mutumin da ke yin mutum mutumi, mai dokan hoto. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mutumin da ke taswir at-tamthil shine mai yin mutum mutumi, wanda zai zuwa domin at-tamthil malamai suna da kasa kashi ɗai ya yi ɗai sharri, ɗai ya yi ɗai muni, ɗai ya yi ɗai muni. Wanda ya fi kowane muni shi ne mutumin da zai ƙera wata halitta Allah. Ma'anar ƙerawa shi ne ka so ka kwaɓa laka, ko ka kamo icce, ko ka kamo dai wani abu da za ka ƙera kamar mutum.
Ko kamar wani abu da yake da rai, ko kamar wata dabba, ko kamar wani tsuntsu, ko kamar wani ƙwaro, ko kamar mutum ka kera shi. Shi ne abin da ake kira a tarfi mutum mutumi. Annabi ya ce wannan mutumin zai yi kowa azaba ranar tashin kiyama. Kaga wanda yake sana'a shi ta kera al'ummu, ta kera ta yin tsuntsaye ko ta yin wasu kwari, ko mutum ya yi design ɗin mutum gunki, annabi ya ce ranar tashin kiyama zai fi kowa sha azaba. Annabi ke cewa in an zo da shi ranar tashin kiyama za a ce uhu ma khalaqtu, wannan abin da kuka kira ku raya su, ku busa musu rai. Ba ka zo kayan kera jaki ba, ko na laka, ko na wani abu, har ka zo ka kera shi, ranar tashin kiyama za a ce busa masa rai. A tamthil na biyu shine wanda zai rubutawa, wanda ke bi ma wancan, wanda zai rubutawa, ka zo ka yi design ɗin mutum, ko ka zo ka yi design ɗin ƙwaro, ko ka zo ka yi design ɗin wata halitta ne daga cikin halittun Allah. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai sa Allah mutum sarki mutum azaba. Sai na uku shine hoto. Shi hoto wanda da muke doka ta kamera, ana ɗauke ka hoto ba ka ɗauki mata ka zo ka ɗauki. Malamai sun yi maganganu da yawa a kansa. Malamai sun yi maganganu da yawa a kansa wanda ba mahallin shi ba ne ba. Akwai daga cikin malaman da ke ganin babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a tamthil da yake magana, yana magana abin da za a kera ne a sassaka a yi kamar mutum ko wata dabba ko wani ɗaya daga cikin halittun Allah. Masu ɗan sassauci suka ce a'a, wancan ya shiga shi ma ciki, wanda kuma za ka rubutawa ka dibi mutum suffa shi, ka kai ka rubuta daidai daidai suffa mutum, ka rubuta kai nisan ne ga takarda ko ga wani abu na rubutu. To shi kuma na kamera sai malamai suka samu saɓani kansa. Suke ganin cewa waɗancan suke ganin cewa ya takaitu ne ga design na mutum ko ka rubuta. To akwai wani ɓangare kuma na malamai da ke ganin cewa hatta kamera da hoto da za a ɗauka na mutum, wannan shi ma yana shiga ciki. Kuma su an samu hadisai sama da hadisi guda 10 waɗanda suka zo akan haramcin ɗaukar hoto. Akwai malaman da suka kai suka tsananta a ce har cewa hatta hoton da za ka ɗauka na kamera ko na salula ka ɗauke ka ko ka ɗauki wani, shi ma haramun. Ran tashin kiyama za a ce ka zo ka busa masa rai. Shi yasa muka duba hatta Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da fatawar cewa haramun ne hatta hoto na kamera. Nasiruddin Al-Albani ya ce akan haka. Shi yasa ba ka ganin karatu shi hatta kamera ma a ɗauki hoto ga kamera, a ɗauki bidiyo, shi har bidiyo ma ya ce haramun ne, ya ce shi tana shiga cikin wannan hadisi har bidiyo. Shi yasa ba ka ganin duk karatukan da za ka shi na shi sai dai ka ji sauti. Zamanin sa akwai kamera, zamanin shi akwai hoto, ana ɗaukar hoto zamani ne, ana ɗaukar hoto zamanin Albani. Ba wannan Albani na zane ba nake magana. Mai gidan namu gaba ɗaya shi a zamanin su ce ga kamera ga komi, amma shi ba a ɗaukar sa, ba ka ganin bidiyon shi ko hoton shi inda za gani sai dai ɗaukar shi aka yi da sati. Amma shi bai raba shi ya kai akan cewa hatta ɗaukar hoto irin wannan yana shiga cikin ƙarƙashin wannan hadisi. Irin su Bin Baz su ne ko Bin Baz rahimahullah, ko shi farko farko ya kai akan cewa dukkaninsu har kamera dukkaninsu ya kai akan cewa haramun ne a ɗauki hotonsa. Sai daga baya ne ya tsaya akan cewa ya halatta a ɗauka da kamera, ya halatta. Ya tsaya akan cewa hoton da ake nufi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine hoton da za a ɗauka, bi ma'ana za a rubuta mutum a yi design ɗin shi ko a kwaɓa laka a yi mutum kamar irin mutum mutumi. Ana fahimta ko? To akwai wani ɓangare na malamin da suke ganin haramcinsa. Wata ran insha Allah za mu shirya bayani dangane da abin da ya shafi hukuncin ɗaukar hoto wanga na kamera da kuma hukunci na ɗaukar hoto na salula da ake yi da kuma ɓangaren dukkanin malamai da kuma dalilan su insha Allah. Wannan ba mahallin shi ba ne. To dai wancan dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai suka tai suka yi ittifaqi akan sa shine ɓangare guda biyu. Ɗaukar hoto, bi ma'ana ba ɗaukar hoto ba, a sassaka design ɗin mutum, a sassaka shi ko a kwaɓa laka a yi hoton daidai kamar mutumin ko kamar wata dabba. Wannan haramun ne kai tsaye. Duk malamai sun yi ittifaqi da cewa yana ɗaya daga cikin abin da mutumin da za a yi mai azaba a tashi kiyama a kansa, kuma za a ce ran tashin kiyama ya busa ma wannan rai.
Na biyu, suka tai kuma suka yi ittifaqi akan cewa akan zane, ka zana mutum, ka yi dessin mutum, shi ma ya shiga ciki. To inda sabanin yake shine hoto da za a ɗauka ga na'urar ɗaukar hoto. Nan ne saɓani yake tsakanin malamai. To waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ne waɗanda za su fi kowa azaba a tashin kiyama. To shine Allah yake cewa wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, sannan suna kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, kuma sannan suna kashe waɗanda ke umarni da adalci, bi ma'ana waɗanda ke umarni da abauta ma Allah shi kadai, minan nasi, daga mutane. Kenan daga cikin malaman da ake kashewa, mutum ya zo yana kira ga Allah, yana kira abin Allah, yana kira a kiyaye dokokin Allah, ta wannan hanyar zai sa ainihi har wani ya tsallake iyaka ya ce ya kashe shi. Ba dan gobe ba fa. Shi ne Allah ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kurun ku kashe mutum nan da ya ce Allah ne kuma yake sa, dan ya ce abin Allah, dan ya faɗi wani laifi naka, ba ka ƙoƙarin ka gyara. Duk abin da malamai za su faɗi ko ƙoƙari ne suke a gyara. Kashi malam ya ce kaza, sai ka kamar zagin ka yi. Kashi malam ya ce a bar kaza, sai ka kamar ya zo gidanka ya gano abin da kake yi ne. Shi kuma ka tare ne akai, kuma faɗin abin dan ka gyara ne, dan ka gyara ne. Kamar mutumin da yake da ɗa ne, ɗanka sai yin laifi, ka yi ƙoƙari ka zane shi ko ka yi mishi faɗa ka ɓata mai da rai. Saboda ni ba na ba ka san sa, saboda ni ne, saboda shi gyara ne ya zama to na ƙwarai. To duk abin da malamai ke faɗi gyara ne ake nema. Su ma kankan su wata ran abin sai shi biyo kansu su ma dan su gyara wani wuri inda suke da laifi. Kai ma in an yi ka tani laifin da kake aka faɗi dan kai ƙoƙari ka gyara ne, dan mu yi mu gudu tare mu tsira tare. To amma daga cikin mutane akwai waɗanda ba sa so. Daga cikin mutane ya faɗi wani abu sai mutum ya ga kamar da shi ne ake, sai shi ce malami ya kunyatar da shi, ko malamin can za mu ɗaukar mataki kai ne. To Allah ya ce daga cikin akwai waɗanda suke kashe bancin waɗanda ke ɗan sassauci, waɗanda ke malaman ko annabawan sharri da kasafi. To akwai waɗanda an tsallake iyaka suke, sai su ce su kashe annabawan Allah ko su kashe malamai. Da malami ya faɗi gaskiya. Shi ne Allah ya ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti min an-nas, kuma suna kashe mutanen da ke umarni da adalci. Na al-qist ana nufin waɗanda suke umarni da kyakkyawa, na umarni da abin Allah mafi sarki. Allah ya ce minan nas, daga mutane masu wannan suffa. Allah ya ce fa bashiru bi azabin alim. Wannan kai musu bishara. Kace bishara ana yin ta ne ga abu mai kyawu ba. Ina ma bishara da an ce wani albishirinka, me kake sa rai? Abu ne mai daɗi, abu ne mai faranta rai. Amma dan a bakanta musu da rai, sai Allah ce fa bashiru, kai musu bishara. Maimakon a ce da aljanna ko da gafara, sai Allah ce bi azabin alim, da azaba mai radadi. Muni akan muni kenan, bushara da azaba. Kaga ƙarin bakin ciki da ƙarin wulakanci da Allah kuma zaki yake nuna musu tun a nan duniya masu wanda sufa. Allah ya ce ulai, kuma waɗannan masu wannan sufa, waɗancan habitat a'malu, Allah ya lalata ayyukansu gaba ɗaya fi duniya wal akhirah. A nan duniya Allah ya lalata ayyukansu da suka gabata, wal akhirah, kuma a cikin lahira ranar tashin kiyama Allah zai shigar da su wuta. Allah ce wa malam min nasirin, sannan kuma ba su da mataimaki wanda zai taimaka su gaba Allah. Duk mutumin da ya kafirce ko yi wani ta'addanci a nan duniya, wallahi babu wani wanda zai taimake shi gaba Allah. Kowa ta kashe shi yake yi, kowa ta kashe yake. Ɗa bai ta ubansa, uba bai ta ɗansa, miji bai ta matarsa, matan ma ba ta ta mijinta. Annabi ce kowa nafsi nafsi yake, kowa kan shi yake wa, babu wani wanda zai taimako ka. Shi yasa annabi ce man batta bihi amalu, duk wanda ake shi lalace a nan duniya, lam yusri bihi nasabu, dangantaka shi da wani ba za ta cece shi ba. Dan kana dan malam ko dan annabi kake, wallahi dangantaka ka da mahaifinka ba za ta cece ka ba. Shi yasa sai Allah ya ba mu suffa annabawan da ƴaƴansu ne wuta ne. Kaga duk kimarka, duk malumta ka baka kai annabi ba. Tunda annabin ne ya zo da abin da kai ma kake dosaro zuwa gare shi. To kaga ba za ka kai kima annabawa ba, amma ga ɗiyan annabawa. Shi yasa annabi ce duk wanda bai bi Allah ba, wai dangantakarsa yana cikin kabila kaza, ko shi dan wane ne, ko yana da dangantaka da wani, wallahi ba zai ceci mutum gaban Allah ba. Illa aikin da kuka yi shi ne zai cece ku. Lokaci ya tafi. An turo mini takarda ta ma'ana lokaci. Kuma akwai tambaya da ɗan uwa ya turo wadda ta yi kusan sati guda yanzu aka ƙara turo mini ita, muna tsallake ta. Ai ya turo ta so uku kamar yadda ya faɗi.
Wannan tambaya yake yi, yana da matsala da shi da iyalin shi, da shi da matar shi. Sukan samu matsala kowane lokaci. Kuma yana neman wace shawara ce za a bashi. Matar tashi tana bishire mishi kamar yadda ya rubuta. In ya mata magana ba ta shi. Duk abin da ya faɗa mata ba ta shi, ba ta mishi biyayya. Matsayin shi kuma shine jagora kuma shine mijinta. Wace hanya zai yi? In muka duba cikin suratul nisa, Allah madaukakin sarki ya ba mu idan irin waɗannan matsaloli sun fito cikin iyali. Kuma irin waɗannan abubuwa labudda duk gida sai an same su. Babu gidan da za ka zuwa ka iske babu matsala cikin gida. Babu. Mun ba da labari hatta jiya, hatta gidan annabawa ana samun matsala tsakanin su da iyalansu. Abin da ake so namiji shine su zama to mai haƙuri. Namiji ana so ya zama to mai haƙuri. Wannan kawwama da Allah ya fifita maza akan mata, haƙuri yana shiga ciki. Shawarar da za mu ba da shi ne, Allah madaukakin sarki ya riga ya ba da shawara idan irin wannan ta samu. Allah da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne masu faɗi a shi akan matansu, su ne jagorori akan mata. Kuma wannan wata hikima ce da Allah ya ga dama ya sanya. Ba maza ba ne suka zaɓi Allah ya ba su wannan ɗaukaka. A'a, shi ne Allah ganin damarsa da iyawarsa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne ke faɗi, su ne ke jagorori akan mata. Kuma sai Allah ya faɗi daga wani dalilan. Sai ke cewa ma faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Shi ikon da Allah ya sanya sashi akan sashi, sai Allah ya ce wa bima anfaqu, da irin abin da maza ke ciyarwa na daga mata. Kaji shi ke zuwa yana nemo abinci, ya nemo abinci, ya tafa matuka da ya kula da iyalinsa. Ƙarshe dai irin wannan matsala in ta samu, Allah sai ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron annushuz shine tsallake iyaka. Matan da kuke jin tsoron nushuzinta, wadda tana ba ta muku biyayya, ba ta muku da'a, duk da malamai annushuz sun fassara shi da fassara daban-daban. Wasu ce matar da ba ta baka haɗin kai yayin da za a yi kwanciya, wasu ce yayin matar da bi ma'ana ba ta yi ma ladabi, wasu ce matar da bi ma'ana tana tsallake iyaka. Ƙarshen ta dai duk abin da zai tsayawa a cikin annushuz shine matar da ba ka jin daɗin zama da ita, ba ta yi ma biyayya. Na farko sai Allah ya ce fa'izuhunna. Na farko kai mata wa'azi. Shi ake yi. Allah ya ce fa'izuhunna. In mata tana yin abin da bai kamata ba, to kai mata wa'azi. Wancan abin da kike ya saba ma Allah. Ko in ba za ka yi mata wa'azi ba, ka samo mai yi mata wa'azi. Ka samo in abin da take bai da kyawu, ka samo wasu ayoyi ko wasu al'amura waɗanda za ka nuna mata, ka kira ta, ka kira, ka haɗa ta da ubangijinta. Wannan abin da take haramun ne. Allah ce fa'izuhunna shi ne mataki na farko da za ka yi. Idan ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, ka bi wanda zai iya mata wa'azi ba ta bi ba, ba ta gyara ba. Sai Allah ce wahjuruhunna, sai ka kaurace mata. Menene kauracewa? Shi ne yadda kuke mu'amala da ita, dariya da wasa da kwanciya wuri guda, yanzu sai ka kaurace. Irin wannan wasanni da ake yi sai ka daina. Irin yadda ake kwantawa wuri guda ana hira tsakanin mata da miji, sai ka kaurace. In ka kwanta ma bisa gado, kana kallon haka, tana kallon haka. Ko ka kwanta ƙasa, ita tana sama gadonta. Alamar da in tana da tunani za ta gane cewa lallai akwai wani abu. Ka yi wa'azi ba ta yi ba, ka ƙaurace mata, da akwai wanda ba ka yin wa'azi. Duk wa'azin da za ka sha mata ba za ta gyara. To kuma akwai wanda ko ka ƙaurace mata, in ma shekara kai ba ruwan ka ita. In kana so kai ta kwana ma, kai ne ita abin da bai sha mata kai ba. Kuma ƙauracewa na akwai kuskure da maza wani ake yi. Ƙauracewa ana ƙauracewa ne, kada ƙaurace ma abinci. Ba a ƙaurace ma abinci, in ka ƙaurace ma abinci kai za ka cutuwa. Eh, in ka yi ma abinci ka ci, ka kama komai ka ci, amma an zo wajen kwanciya kowa na wurin shi, kuma ka rage yi mata wasu abubuwa da kun ka saba yi. Eh, kuma ka kwana gida. In ka ce ka ƙaurace har wajen ɓangaren abinci, wahala za ka sha. Eh, sai an fara ganin ƙaurayen abinci kana sai. To in ka yi waɗannan guda biyu ba ta bi ba, sai Allah ce wadribuhunna. Allah sai ce ku ba su kashi. Haka Allah ya ce ko? Allah ce ku bige su. Sai ka samu wata ƴar bulala, ka sai bulala. Ka tutsuka mata bayan kai. Gaban ta. Haka Allah ya ce ba, ko mata ku kiyaye wannan umarni ne daga Allah madaukakin sarki, ba zalunci ba ne. Dan dai ki gyara ne.
Ba kuma bugu ba wanda zai shi mata ko bugun da zai fitar da shi. Duk da malamai sukan ɗan sassafta, wasu sukan cewa ka ɗan ba ta ne kawai da bige ta haka ga hannu, a'a, ka yi mata bugun da za ta shi jikinta. Ba wai bugu ba, ka sa akwai wani malami da wani tafsiri da na gani ya ce wai ka sa hannun riga, ka sa hannun riga kawai ka ba ta shawo ga riga, ko in kana da rawani ka sa rawani ka dan bige ta, a'a, samu bulala. Eh, samu bulala. Na ta wata mata za ta kai malamin ta akwai ita ga. To kun san Allah ne ya yi wannan umarni, amma ba wai ana nufin bugu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana duk mutumin da ya bigi matarsa bugun da ya fitar mata da shi ya cutar da ita, ko mutumin da ya bigi matar da ya kalle ta, wannan sai an yi kisasi ba, sai ta kai haraka. In ka bigi matar ka ta kalle, za a yi kisasi. In akwai shari'a musulunci za a yi kisasi, za a rama wannan kalle da kai mata. In ka kwashe mata haƙori, za a hidda ma haƙori kai ma. Bugun da ake nufi a nan, bugu wanda bai fitar da tammashi, bai zubar da shi. Kuma annabi ce kakka sake ka bi wasu. Annabi ce wala tadribu wajh, kakka bi wasu, saboda kololuwar daraja a da fuska ce. Kakka bi fuska, ba a bugun fuska. Kai wani bugu wanda shi ba zai fito ba, ko bugu ne da tare dan shi tsoro. Kaga hukunci uku Allah madaukakin sarki ya ba da. To duk da malamai suka fara, saboda annabi ya hana bugun da mutum zai yi muwa kashi tsananta. Mu kiyaye ku maza, kan mu ji an ce wadribuhunna mu ɗauka wai bugu ne da bugu wanda zai fitar da jini ko bugun da zai cutuwa, bugun da ko da ta zo ta bari ba za a gane an buge ta ba, za a gane. Kenan bugun da za ka yi, bugun da yake ba mai hitar da jini ba, kuma dan ta gyara ne. To in ka ɗauki waɗannan matakai, shi yasa malamai suke cewa hatta wajen bugun mutum na duba ne da yanayin matarsa. Waɗannan abubuwan da Allah ya shiro ɗaya bayan ɗaya, saboda wanda an kai ma wa'azi bai bari ba, wanda aka ƙaurace mai bai bari ba, alama ya sufanta da sufa irin da jaki. Ya sufanta da jaki ne za ka yi ma magana bai ji ba, zaki ne za ka yi ma wa'azi bai ji ba. Kenan ya sufanta sai bugu. To sai suke cewa kuma wajen bugun ka lura da yanayin matarka, kai ka san matarka. Kuma sai suke cewa waɗannan matakala da Allah ya ba da, ka dibi yanayin matarka, wani yanayi ne in ka bi za ta gyara abin da take yi da kuskure. In ka san matarka, in ka bige ta, tana iya rama. Akwai matan da za su kasance har ko ka bige ta ta kulla ma shirin ta suma. Da akwai wani da ya ta yi bugun matar shi, kafin ma ya kai shi bige ta sai bai buga ba, sai ta kwada sai ta suma. Daga gaba ta suma sai da an kai ta clinic, ta yi kusan sati guda ana mata magani. Kuma shi ya ta sayi magungunan. Su kuma likitocin dama clinic ne suka yi ta dinga mata magunguna kan aka yi ta magunguna su ita za ta tashi sai ta tani shi. Ta kula mai shari, ta ga yanzu ta ji wa shi ta kuma shi bai bige ta ba, ya rantsi da Allah ya shi. To wajen bugun ka lura da yanayin matarka, in ka san mai jin tsoron bugu ce, mai jin tsoron bugu ce wanda in ka bige ta tana jin tsoro za ta gyara, to sai an ka ce ka buga. Ka dibi da yanayin matarka, in ka san wanda in ka kaurace mata ne tana ɗaukar kauracewa. An gane ko? In ka san wanda in ka kaurace mata ne ba ruwan ta ita, duk shekara nawa za ta yi ma ba ruwan ta, to kada ka kaurace mata. Ka bi wata hanya ne, in ka san kuma mai kwaɗayi ce, ka dai bi wata hanya wadda abubuwan da kake so mata sai ka daina, dan dai ta komo mi ta dawo. To Allah sai ce a taƙaice in ka ga waɗannan abubuwa guda uku ba a samu sulhu ba. Sai Allah ya ce fa ba'asu wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuka ji tsoron ashiqaq, nan ana nufin bi ma'ana al-khilaf, kuka ji tsoron saɓani mai yawa zai shiga, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, ba a samu sulhu ba. Sai Allah ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, yanzu sai ku samu mutum guda mai hukunci daga cikin iyalin shi, ita ma a samu mutum guda mai hukunci daga cikin iyalinta, kenan a samu waliyinta, shi ma a samu wakilinsa. Kenan sai su zamanto in yurida islaha, ya suna neman sulhu. Kenan tun da kai ka bi wacce hanya ba a gyara ba, yau sai a samu cikin mutanenta mutumin ƙwarai wanda yake da ilimi da hikima, wanda ya san addini da kuma hikima.
Kai ma sai a samu cikin mutanenka wanda ya san addini da ni da kuma hikima. Shi yasa Allah ce fa ba su hakaman, Allah bai ce ku turo kowa ba daga cikin dangi. A'a, ana son wanda za a turo wanda ba zai kare ka ba. Haka ita ma wanda za a turo ba zai kare ta ba dan yana nata. Kuna fahimta ku? Dan galibi wajen su sai a turo mutunan da ɓangaren macen, sai a turo wanda shi ne ana bayani tashi yake karewa. Ko shi a turo wanda in yana bayani shi nashi yake karewa. A'a, haka man wanda yake da hikima, wanda ya san addini kuma yana da hikima, bai kare kowa. Haka ake yin sulhu. Domin in aka turo mutumin da ke kare wannan ɓangare ba sulhu ba ne ake yi. Dama ita kanta take karewa, shi ma kan shi yake karewa, ta mai uwa da turo ne. An turo ka dan kai sulhu sai kana kare matar. Wani bawan Allah ne da zai kara aure matar shi, aka samu tashin hankali sosai. Sai ya tura ni in yi sulhu tsakanin, aka turo da muka je wajen sulhu sai muka sai wata mace ce aka turo wajen sulhu. Ita mace sai aka turo ɗan uwanta kuma mace. To wajen wai sulhun wai abin da ita mata ke cewa ai sa'a ya ci, akwai waɗanda in mazan su za su ƙara aure kashe su suka yi. Haka ta ce ba. Subhanallah. Kuma matar na nan matar wai in namiji zai ƙara aure akwai waɗanda matan da ke kashe mazan su in za su ƙara aure. Kuma wai sulhu ne ake, kuma wai an zo wajen sulhu ne take wannan magana. Kaga wannan sun yi wauta. Kenan yanzu tana ƙara masu gata ne ta ɗauki wani mataki mummuna. Kaga wannan akwai rashin hikima cikin wannan. Ya ce wannan tashi ta kai ta. Ba a sulhu irin wannan. To ana son wajen sulhu a hikima. A taƙaice dai cikin wannan tambaya abin da zan ba da shi ne, in ka bi waɗannan matakai guda uku da Allah muka sake ci a doka, idan ba a samu sulhu ba, to a samu mutum guda daga wakilanka, kai ma ka samu mutum guda daga wakilanka don a samu a sulhu. In abu mai sulhuntuwa ne sai a yi sulhu. In ba abu mai sulhuntuwa ne ba, Allah sai ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. In suka samu rabuwa sai Allah shi wadata su. Wannan abu ne wanda bai sulhu sai a rabu. Shi musulunci ya ba da dama ana rabuwa in aka yi sulhu, musamman in babu soyayya. Saboda malamai suke cewa duk sulhu cikin aure abin da bai sulhuntuwa shine idan babu su. In su ya kare, babu wani sulhu da za a yi. Saboda ko da an yi sulhu sai an koma gidan jiya. Saboda shi soyayya tsakanin miji da mata shine tushe na zamantakewa. In bai ci da ta ne, in bai bata abinci ne, in wani abu take yi ɓangaren ta, za a iya sulhu don ta gyara. Amma in babu su, shi yasa wata mata ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam take cewa ya Rasulullah, ina jin tsoron kafirci bayan musulunci. Wani magana ce mai hikima. Ta ce ya ma'aikin Allah, ina jin tsoron kafirci bayan musulunci. Annabi ce me kike nufi da wannan magana? Sai take cewa miji na ne ina zaune da shi, ba na tuhumar imanin shi, ba na tuhumar sallar shi da azumin shi da ayyukan shi na alkhairi, sai dai ba na son shi. Saboda ina jin tsoron kan Allah ya kama ni da azaba ya shigar da ni wuta ta kin yin shi biyayya da haƙoƙin da Allah ya ce in bashi, ba na son shi. Saboda ba na son shi ba zan iya bashi haƙoƙin shi ba. Shi ne ma'anar tana jin tsoron kafirci bayan musulunci. To annabi ta ce ba ta son shi. Babu sulhu, babu zancen a ce a yi sulhu, tunda ta san ta yabe shi, ta ce mutumin kirki ne. Ba ta tuhumar shi ko ina ɓangaren addini. Kenan abin da take so a yi hulɗi, hulɗi take so a yi. Sai annabi ya ce to me ya ba da na sadaki na auren ki? Sai ta ce gona ce ya ba da. Sai annabi ya ce mai mishi gonar shi. Sai aka raba wannan auren. Shi ne mafi alkhairi. Saboda in ta san an ce a yi sulhu kin ba za ta yi shi biyayya ba irin yadda Allah ya ce, kuma za ta yi shiga wuta. To kaga a yi sulhu da nemi wani namiji, shi ma ya yi wata. To a taƙaice dai hanya da musulunci ba ma cikin suratul nisa'i, wannan ita ce hanya idan an samu saɓani waɗannan hanyoyi ake bi dan a gyara zamantakewa. Kuma mu san da cewa wai shi saɓani tsakanin gida wannan dole ne labudda sai an same shi. Yau kana zaune da mata, gobe kana zaune da miji, to dole wata sai an samu saɓani. Abinda maza za mu ɗauka shi ne haƙuri. Mu yi haƙuri zamantakewa da mata. Musulunci bai son rabuwa sai in abu ya kama dole. Ba a son rabuwa sai ya zama tilas babu yadda aka yi. Duk abin da mata take ma in dai ba abubuwa ne wanda suke munana ba, kai haƙuri da ita. Kai haƙuri da ita. Allah madaukakin sarki ka datar da abin da muka karanta na daidai, Allah ka amfani mu da shi, da muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ka gafarta mana.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.